Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis 23 ga watan Yuli shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Yanzu ana iya cewar kifin mu dai mun gudu ba mu kama shi ba, mun bar shi mun da gida. To guzuri ya ƙare, lissafi ya ƙare gaba ɗaya. Sai a da gida. In ƙwarai ku da gaske mun da gida, don haka dole za mu ci gaba daga inda muka tsaya ne ko shakka babu a kasuwar musanyar 'yan wasa, bayanai dangane da duk wani abu da ya shafi maganar zirga-zirgar 'yan wasa, sauyi sheƙa daga wannan ƙungiyar zuwa wata ƙungiya ko shakka babu. Akwai bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban. Muna ɗauke da bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, musamman yunƙurin su bayan kalaman mai horaswa Andoni Iraola a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Bayan nan akwai bayanai da zamu duba a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, musamman kan al'amarin ɗan wasa Alejandro Garnacho, wanda yanzu haka ya tabbata cewar Chelsea ta ƙulla yarjejeniya da Aston Villa kan cefanar da ɗan wasa Alejandro Garnacho a wannan matakin da muke halin yanzu. Akwai bayanai da ke alakanta ƙungiyar ta Chelsea da ɗan wasa Maxence Lacroix, ɗan wasan baya na Crystal Palace kamar da ka sani. Akwai bayanai da suke fitowa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da suke alakanta su da 'yan wasa daban-daban, musamman ma John Stones, shi ma tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Duk za mu dubi waɗannan bayanan kafin mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Mu duba na tsanaki kan raunin ɗan wasa William Saliba. Saliba ɗan wasa ne wanda yanzu haka kamar da ka sani yana fama da rauni, yana jinyar rauni. To wannan jinyar ta tilasta wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal yin wani yunƙuri a wannan kasuwar. Za ka ji wannan bayani gabaki ɗaya a cikin wannan faifan bidiyon, har da bayani kan makomar ɗan wasa Bruno Guimaraes na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United, rahotannin da ke ci gaba da alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a wannan kasuwar shi ma. Duk za mu dubi waɗannan bayanan kafin mu kutsa kai sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, inda ɗan wasan ta na wato gaba, ɗan wasa Phil Foden, ya sabunta kwantiraginsa a cikin sansanin ƙungiyar. Za mu dubi wannan bayanin har da bayanai kan makomar Rodri, ɗan wasan tsakiyar Manchester City, wanda yanzu haka Real Madrid ta taso shi gaba. Sosai ma kuwa Madrid ta taso Rodri gaba, don haka akwai bayanai kan al'amarin da ya shafi Madrid da ɗan wasa wato Rodri na Manchester City. Za ka ji bayani cikakke kan wannan yunkuri a halin yanzu. Kazalika akwai rahotannin da ke ci gaba da alakanta Real Madrid ma da Michael Olise, kamar yadda ka sani tun a kwanakin baya an ƙara samun bayani ne kan wannan al'amari. Duk za mu dube su a cikin sansanin Real Madrid. Sai mu dangana sansanin Barcelona, inda nan ma tabbas akwai bayanan da suke ci gaba da fitowa, musamman kan cefanen da ƙungiyar ta Barcelona take shirin yi a halin yanzu a wannan kasuwar. Bayani da ya shafi maganar cefano ɗan wasan baya wato Aymeric Laporte da rahotanni suke ci gaba da alakanta su da wannan ƙungiya. Bayani da ya shafi kan yunkurin Deco na ganin ya inganta tawagar Barcelona a wannan kasuwar. Akwai bayani kan raunin ɗan wasa Frenkie de Jong, shi ma na ƙungiyar ta Barcelona. Daga nan kuma sai mu karkare ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kan yunƙurinsu na bunƙasa tawagarsu a shirye-shiryensu na tunkarar sabuwar kakan wasa, kakar 2026 zuwa 2027. Duk za mu duba waɗannan bayanan. Ka kwantar da hankalinka kawai, ka kwantar da hankalinka ko shakka babu a cikin sansanin ƙungiyoyi daban-daban da na lissafo su a wato wannan faifan bidiyo insha Allah. To kafin mu je ko ina, mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wanda yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewa suna shirin taka leda a wani wasan sada zumunta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Como, wanda za a buga wasan a bayan fage ne kawai, wanda za su kalla ba su da yawa. Za a ɗan saka bayani dangane da wasan ne kawai a shafin ƙungiyar ta Liverpool kamar yadda bayanai suka tabbatar. An riga an shiga matakin shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa ne a halin yanzu, shi yasa duk ake ta wannan jawabin a cikin sansanin jerin ƙungiyoyi. Ka san na yi bayani dangane da cewar mai horaswa Arne Slot ko ita jino Arne Slot, sai ka saka 'yan Liverpool su kama ni ai, sai ka sa su Jamil B Adam da shi da su Abba su ɗebo kayan yaƙi su fito nema na. Yawa, ba Arne Slot nake nufi ba, ina nufin Andoni Iraola, mai horaswa mai nagarta ƙwarai da gaske. Andoni Iraola, kamar da ka sani, mun yi Dangane da kalamansa a kwanakin baya-bayan nan da ya yi daban-daban dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. A cikin bayanin nasa, ni ba zan iya tunawa ba, shin na yi magana dangane da cewar ya ce suna buƙatar ɗan wasan gefe ne ko bai faɗa ba. Na ce dai to bari dai in taho da bayanin kawai a cikin kaina. Eh, na san tabbas a cikin waɗannan kalaman nasa akwai inda na karanta bayanin cewar ya ce ƙwarai da gaske suna buƙatar ɗan wasan ɓangaren gefe a cikin sassanin wannan ƙungiya ta Liverpool. Na ce to ya kamata kan gaskiya, tunda ai ka san sun sayi Victor Munoz, shi kaɗai bai wadatar ba. Ɓangaren gefen ne babu 'yan ƙwallon da sai an saya. Babu 'yan ƙwallon. Ina ga na yi bayanin a kwanakin baya ma lokacin da ake murza leda a gasar cin kofin duniya. Yanzu a ɓangaren gefen wa suke da shi? Cody Gakpo ne kawai, sai Rio Ngumoha, shikenan. Bayan shi sai wa? Ba kuwa. Su biyu ne kawai, wanda wannan shine ainihin gurbin su. An sallami Muhammad Salah, an sallami ɗan wasa Luis Diaz, ba a kawo kowa ya mai gurbin su ba. To don haka yanzu lokaci ne da ƙungiyar ta Liverpool, kamar yadda mai horaswansu wato Andoni Iraola faɗa, da ya kamata su yunkura a wannan kasuwar su cefano wannan ɗan wasan da zai zo inganta musu ɓangaren gefe da gefe a wato wannan bayani da ake shirin yi na kammala shirye-shiryen tunkarar sabon kakan wasa. To yanzu bayanai sun tabbatar da cewa Liverpool ta tuntuɓi ɓangaren ɗan wasa Maghnes Akliouche, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco, wanda tabbas yake buga ɓangaren gefe da gefe. Ka san shi yaron yanzu matsalar da ake samu shine Liverpool ta tuntuɓi ɓangaren sa ne kawai. Ta ji bayani shin ya ake ciki, yana kasuwa ne ko baya kasuwa. Tana so ta sani shin menene abin da ake buƙata domin ganin cewa an ɗauki ɗan wasa Maghnes Akliouche na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco. In ƙwarai ko da gaske. To shine bayanin da suke a halin yanzu. Eh, shine bayanin da suke a halin yanzu. Bayanan sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ƙungiya ce wacce har yanzu bata shiga mataki na tattaunawa da wannan ɗan wasa ba. Abin da suka buƙata kawai shine bayani kansa, shin yana kasuwa ne ko baya kasuwa, shin na sayarwa ne ko ba na sayarwa bane, kuma menene farashin sa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, kamar da bayanai suka tabbatar, ita ko a nata ɓangaren ta riga ma ta ƙulla duk wani yarjejeniya na maganan albashi da kuɗin da za a biya shi da maganar kontraginsa gaba ɗaya wannan matashin ɗan wasan. Sun riga sun gama wannan. Abin da ya rage kawai shine su tuntuɓi ƙungiyarsa ta menene sunansu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco a wuce wajen. Nace ban san me yasa PSG suka ƙara wani sabon wulaƙanci ba yanzu, ka san haka suke. Abin da suka yi da ɗan wasa Yan Diomande kenan, suka haramta wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool zuwa wannan wurin. Tunda suka ƙulla yarjejeniya da Yan Diomande shikenan, sai suka yi shiru abin su kawai. Ba su tuntuɓi RB Leipzig ba, ba su yi komai ba, kawai sun yi shiru, sun zuba kowa ido, kowa ya zuba musu ido, ana jira ga menene abin da za su yi. To sun basar gaba ɗaya. Sun basar. Amma bari mu gani, yanzu bayanan sun tabbatar da cewar PSG ita ce kan gaba a cikin wannan al'amari na ɗaukar ɗan wasa Maghnes Akliouche na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kamar yadda na gaya maka ne, suna buƙatar inganta ɓangaren gefe da gefen nan. Cody Gakpo da shi da Rio Ngumoha su biyu da Victor Munoz ba su wadatar ba. Ana buƙatar ƙarin kayan aiki, kuma ka san a kwanakin baya bayan nan gaskiya Liverpool ta yi ta cefanar da 'yan ƙwallo musamman na gaba wanda ba ta mai gurbin su ba. Haka an yi haka a wannan gurbi, an yi haka da Darwin Nunez kakan wasa biyu da suka wuce. Bayan nan yanzu gashi kakan da ta gabata an sallamar da ɗan wasa Luis Diaz. Yanzu gashi Muhammad Salah ya tafi. Duk a ɓangaren 'yan wasan gaba an sai Hugo Ekitike, an sai Alexander Isak tabbas, amma ana iya cewar ka ɗauki kuɗaɗe ne masu nauyi ka ƙona su a wani gurbi guda ɗaya wanda da idan mutum ɗaya ka sai a cikin su ma ya wadatar maka. Sosai ba kuwa ya wadatar, ba ma wani dogon zance, ya wadatar maka. Amma Liverpool suka ɗauki kuɗi kawai suka banka musu wuta, ina ga maka, suka tabbatar da cewa sun cefano 'yan wasan gaba mutum biyu, ɗaya euro miliyan kusan 90 ne zuwa 100 ba Ekitike. Isak ko an sai shi 125. Ce gaskiya ne, masu kuɗi to kuɗi suke da shi ai, ga su nan suna ta fama da su da Florian Wirtz a daidai wannan lokaci. A shi ma ɗan kuɗin ne, shi ma ɗan kuɗin ne. Kai za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, ko shakka ba. A daidai wannan gabar mu dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, mu ji inda zance kwana kawai alhajin Allah. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ƙungiya ce wacce yanzu haka mun samu tabbacin cewar ta ƙulla yarjejeniyar sallamar da ɗan wasan ta na gaba Alejandro Garnacho a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Ka san me? Yarjejeniya da ta karkare a matakin aro wai Chelsea za su ba da Alejandro Garnacho. Kuma an sanya doka a cikin wannan yarjejeniya cewar idan har ɗan wasa Alejandro Garnacho ya taka wasanni 10 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, to tabbas dole ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta mallake shi akan yarjejeniyar dindindin, kamar yadda bayanai suka tabbatar.
Dama Emery an ce ya daɗe na san sa. Emery ya daɗe na san sa, nace to gashi ka samu shirman ka. Yanzu ka Garnacho kan shirme ne ai. Ka san me? Ka san nawa ne kuɗin da za su biya su mallake shi kuwa? Fam miliyan 60. Garnacho dai da ka sani fam miliyan 60 aka ce sun kulle yarjejeniya da Chelsea za su biya domin mallakar ɗan wasa Alejandro Garnacho. Na ce a'a, ku dai ku gaya mana gaskiya. Wataƙila an ɗauki wasu kuɗi ne kawai an yi kwana da su shikenan. Ƙwarai ku da gaske. Wataƙila an yi ɗauki wasu kuɗi ne an yi kwana da su kawai shikenan. Ka san me? A cikin dokokin da hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai take da shi na musanyar 'yan wasa, irin musanyar ba ni gishiri in baka manda ɗin nan, ka gane ai. In dai har wannan mataki na maganar sauya 'yan wasa na musanyar ba ni gishiri in baka manda bai kai kwanaki 45 a kasuwar 'yan wasa ba, to akwai damuwa. In ƙwarai ku da gaske akwai damuwa. Eh, in dai bai kai kwanaki 45 a tsakani, to akwai matsala. Me yasa na ce maka haka? Saboda idan har ya zama da cewa an yi wannan yarjejeniya guda biyu daban-daban, baka isa ka kalli hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Turai ka ce mata duka yarjejeniyar suna zaman kansu ba, a'a, baka isa ba. Kuma yanzu a kasuwar da ta rage yanzu saura kwanaki 41 ne kacal. Kwanaki 41 ne suka rage. To ita yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa hakan ya ba ta dama da za ta yi abin da take so da ɗan ribar da ta samu kan sallamar da ɗan wasa Morgan Rogers, kamar yadda bayanai suka tabbatar, tunda ai ba a kai kwanaki 45 ɗin ba. Amma shi Alejandro Garnacho yanzu saboda wannan yarjejeniya da aka yi ta Morgan Rogers, shi yasa ba za a tabbatar da cewar shi ɗan wasa ne da ƙungiyar ta Aston Villa za ta yi ɗaukar sa akan yarjejeniya da dindindin yanzu haka ba, ba zai yi ba. Saboda waɗannan dokokin da suke tsoro, suna aiki, suna duba, suna duba, suna ganin shin ta ina ne za su tsallake wannan dokar. To shi yasa suka yi wannan lissafin. Don haka a bada Alejandro Garnacho a yanzu, ka gane, in ya tafi aro zai je ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa lokacin da za a kulle kasuwa. Shekara ta 2027, lokacin da za a buɗe sabuwar kasuwar musanyar 'yan wasa a ƙarshen kakan wasa, to a nan ne Garnacho zai sauya sheƙa daga Chelsea zuwa Aston Villa a hukumance. Kaga sun tsere wannan dokan cikin kwanciyar hankali kenan, la'akari da wannan bayanin da muka samu. Kwarai ku da gaske sun tsere wannan doka cikin kwanciyar hankali, duk da akwai sarƙaƙiya cikin lamarin. Na gama an ka karanta turancin wallahi sai ka ruɗe. Amma dai mu mun san dama yadda za mu fito da fitan mu shine kawai mun fito kuma da fitan mu shikenan mun baka bayani. Ina gaya ma gaskiya. To ya za a yi abin haka ne, dama haka dai za a yi ta garawa, a ci gaba da sallah ana salatin annabi kawai, Allah kuma ya kama fita insha Allah. Maxence Lacroix, dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace, bayanai sun tabbatar da cewa shine mutum na gaba da yanzu haka Chelsea za ta yi yunkura domin ganin cewa ta kammala shi. Kuma ana ganin cewa a koda yaushe muna iya samun tabbacin cewa Maxence Lacroix ya zama sabon dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Na ce muna jira, mun daɗe muna jiran Lacroix. Eh, mai horaswa Xabi Alonso da irin cefanen da muke ba gasar cin kofin zakaru ma ka san ba zo da wasa ba. Kaga Lacroix yanzu yana shirin shiga bayan an samu nasarar kammala cefanen Morgan Rogers daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Ya watsar da gasar zakaru ya zo inda babu gasar zakaru. Allah ya biya Xabi Alonso. Allah ya biya Xabi Alonso. Kazalika a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea har yanzu an bayyana cewa a kasafin kuɗin da ta ware da za ta inganta tawaga da shi a wannan kasuwar, yanzu haka tana da ƙofar da za ta inganta tsakiyar filinta, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Tana da wannan ƙofa, to shi sa take nazari kan shin yaya ne abin zai kasance. An ce Chelsea a wannan kasuwa yanzu haka abin da take shirin yi a tsakiyar filin wani abu ne na musamman. Abin da take son ta kenan wani abu ne na musamman yanzu haka suke shirin yi a cikin sassanin ƙungiyar ta Chelsea kan tsakiyar fili. Nace to lallai fa, lallai fa, a lallai mana, lallai bari mu jira mu ga wa za su yi a tsakiyar filin, tunda ka san ai yanzu Alex Scott kusan ana iya cewa yana kasuwa. To bari dai mu zuba ido mu gani. Eh, wane ne za su je su ɗauko? Ko za su ci fano Eduardo Camavinga ne daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda ya tsaya tsayin daka shi kam ya ce ba zai tafi ba, zama daram dam a cikin sansanin Real Madrid, kuma sai an ba shi damar sa ya taka rawa tare da mai gamsar da mai horaswa Jose Mourinho a wato kakan wasa mai zuwa. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ma Aston Villa gaba ɗaya tare da duk wani abu da ya shafi ƙungiyar ta Chelsea a wannan kasuwa gaba ki kai, tunda muna birnin London ne, mu kutsa kai sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal mu ji inda zance kwana. Ɗan wasa William Saliba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ka san shi ɗan wasa ne wanda ya samu rauni a wasan kusa da na ƙarshe da ƙungiyarsa ta ƙasar Faransa ta murza da Sifaniya a gasar cin kofin duniya. To a wannan wasan Wannan raunin da ya samu, an yi ta bayanin cewar ɗan wasa William Saliba dole sai an yi mar tiyata. Ana ta bayanin cewar Saliba zai ɗauki tsawon lokaci kafin ya dawo. To tabbas mun samu tabbacin cewar ƙwarai da gaske zai ɗauki wannan tsawon lokaci, saboda ai daga sansanin ƙasarsa ta Faransa ya koma sansanin ƙungiyarsa ta Arsenal ne. A nan ya je aka duba shi. A wannan duba shin da suka yi, sun tabbatar da cewar sun yanke hukuncin babu wani maganin tiyata, amma Saliba zai ɗauki wata 3 zuwa 4 yana jinya ne kawai. Zai wannan jinya na tsawon lokacin kafin ya dawo. Yace to fa in yayi jinya na tsawon lokacin nan ai kaga dole Arsenal ta koma kasuwa ai. Dole su je su yunkura su ga shin wane ne ɗan ƙwallon da za su iya kawowa domin ya zo ya rage musu aiki. Na ga ana alakanta su da John Stones, ɗan wasan baya na ƙasar Ingila wanda tsohon ɗan wasan Manchester City ne. Yace to shi ma dai Stones ɗin kar ku je ku sayi tangaran da kuɗin ku ne, ka san wani lokaci sai ana yi ana duba fa. Ka je ka sayi tangaran da kuɗin ka yana faɗuwa, shikenan ka asarar kuɗin ka gaba ɗaya. Amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, kamar yadda muka ɗan ka bayani a kwanakin baya bayan nan, dama suna zawarcin Ezri Konsa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. To yanzu bayanan sun ce akwai tazara mai kyau tsakanin farashin da Aston Villa take ganin shine darajar ɗan wasa Ezri Konsa da abin da Arsenal take son biya. Saboda Arsenal bayanan sun tabbatar da cewa tana son biyan kamar da fam miliyan 30 ne zuwa 35, su kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa suna buƙatar fam miliyan 60 kamar yadda rahotanni suka bayyana. Eh kuwa, fam miliyan 60 ake magana. Nake to ka gani abin ba zai yiwu ba kenan, haka ne. Abin ba zai yiwu ba ko na minti guda. 30, 35 ga 60. Ai akwai rikici kenan. To bayanan sun tabbatar da cewa irin wannan salo da Arsenal ta yi amfani da shi, shi ya fusata ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, har suke ganin kamar tayin ma an musu tayin ne kawai saboda a zage su. Nace to har da maganar zagi ne? Wallahi na ga maka gani suke kawai zagin su akai da wannan tayi ma gaba ɗaya. Nace ikon Allah, mu rabu da su, a ce musu su yi haƙuri kawai, shikenan mu kwashe kayan mu ba su wuri. Eh, ni ne Arsenal abin da zan gaya musu kenan. Dan kawai an ce darajar ɗan ƙwallon kai kana ga 60 ne, su suna ga 30 ne. To shine dai. Amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. John Stones ɗan wasa ne wanda na gaya ma shi ma dai yana cikin lissafin ƙungiyar ta Arsenal, amma shiru dai tukuna. Kazalika yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ɗan wasan da take zawarci a halin yanzu, ɗan wasa Bruno Guimaraes, ɗan wasa ne wanda rahotanni suna ci gaba da safa da marwa a kansa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, bayanai sun tabbatar da cewa lokaci ya riga ya iso wanda za su dangana su zauna a teburi tare da Newcastle su ce musu ga irin kuɗin da suke son biya. Dan ba a kwanakin baya bayan nan mun samu tabbacin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle ɗin da kanta ta tuntuɓi ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na shin wai ya suka ji shiru ne kwana biyu, na shin za ku ɗauki ɗan wasan kuwa, me kuke jira? Sosai ma kuwa, me kuke jira? Duk da an bayyana cewa duk da haka ba Arsenal ta sani sai ta biya akalla wannan fam miliyan 80 ɗin a daidai wannan lokaci kafin ta mallaki ɗan wasan, wato ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United Bruno Guimaraes, shi dai ta ajiye wannan 80 ɗin kafin a shiga tattauna. To ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle tana so ta ajiye Guimaraes kamar da rahotanni suka nanata. Tana son ajiye shi, amma kuma rikicin shine tun da har ya fito ya zo ya tsaya ya kalle su ya ce musu ku bar ni in tafi Arsenal nake son zuwa, su ma suka fara samun tunani biyu akan lamarin gaba ɗaya. Suna to shikenan yanzu kawai mun haƙura mu sayar da shi kawai a zauna lafiya, yanzu kawai shikenan mun haƙura a wuce wajen kawai a zauna lafiya. Ƙwarai da gaske abin da suke yi kenan a daidai wannan lokaci. To su kuma Newcastle gani suke duk wannan wani dabara ne, duk wannan wani lissafi ne, wani dabara da suke buga musu a lokacin da abubuwan suke tafiya. Sosai ma kuwa, domin farashin ɗan wasan ya ragu shine abin da suke tunani. Ka gane ai, a gan farashi ta ragu ka ai an faɗi kenan. Sosai ma kuwa an faɗi kenan. Eh sosai. To shine bayanin ban na ga maka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato menene sunansu Arsenal, yanzu za mu jira mu gani shin wannan lissafin da suke halin yanzu yana tafiya ko baya tafiya, duk da ana ci gaba da alakanta su jerin 'yan wasa irin su Bradley Barcola, Eli Junior Kroupi, Nico Williams da shida ɗan wasa Ferran Torres, gwarzon ɗan wasan da ya zira ƙwallo a wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya, ƙungiyar ƙasarsa ta samu nasarar lashe wannan gasa. Wallahi bacci nake ji kamanta, ba ƙaramin bacci ba ma kuwa, ƙarfin hali dai irin nawa kawai.
Billahi lazi. Yasa matata take in na aure ta dai gaskiya irin wannan halin banzan dole in daina shi. Nace akwai kuwa jama'a ɗimbin su da suke cikin rikici. Ina tausaya muku. Mu dangana sansanin Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, tunda muna da makararrun bayanai a sansanin Barcelona ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta tabbatar da cewar ɗan wasa Phil Foden ya rattaba hannu akan kwantiragin shekaru a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City zuwa shekara ta 2030 kenan. Wannan fa ya tsufa, shi ma Foden ya tsufa ba. Billahi lazi na ga maka yanzu nan da shekara 4 shi ma shekarar 30, na ga yanzu 26 yake. Ce ikon Allah. A gaban mu dai Foden ɗin nan ya fito. Gashi yanzu ya girma har da yaransa. Wallahi ina ga maka ya girma kawai, na ga ma yana ta taka leda wa Manchester City. Ya zura ƙwallaye 369, ko in ce ya buga wasanni 369 wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, ya zura ƙwallaye daban-daban har guda 111, inda ya ba da tallafin zura ƙwallo 68 yanzu haka, kuma ya samu nasarar lashe kofuna ɗaiɗai har guda 20 a cikin sansanin ƙungiyar. Nace shege Pep. Pep ya taimake ka fa, ka girka lambobi na gama Man City. Wallahi tallahi girka lambobi a Man City. Ƙwallo 111 ba, a tallafin zura ƙwallo 68, ga kofuna bila adadin har guda 20. Haba malam, Pep ya taimake ka mana. Kai ba wanda kai ka ci riban Pep ba, wallahi babu. Wato shine dai. Za mu jira mu ga lamarin yadda suka ce. An bayyana cewar dama tuntuni suna tattauna da ɗan wasa Phil Foden domin sabunta kwantiraginsa tun da daɗewa. Ana maganar tun shekara ta 2025 ba. To yanzu dai dama Manchester City ta yanke hukuncin cewar tabbas ɗan wasa Phil Foden yana da muhimmanci ga abin da mai horaswa Enzo Maresca ke son yi a kakan wasa mai zuwa. Yasa suka sabunta wannan kwantiragi suka bashi. Eh, ƙwarai ku da gaske, shi yasa suka yi wannan al'amari gaba ɗaya domin ya samu kwanciyar hankali da ƙwarin gwiwa na ganin yayi rawan banjo da jerin 'yan wasan da zai tunkara a kakan wasa mai zuwa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila musamman, ma sauran gasanni irin gasar La Liga da ma dai wato kaji ne gasar La Liga, gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da gasar cin kofin zakaru. Ƙwarai da gaske za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Gajiya ne ba na ba, wallahi gajiya nake na ga maka. A gajiya nake kai mu kutsa kai sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kafin gajiyan ya min wani abu. Sosai ma kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, bayanai sun tabbatar da cewa shugabanta Florentino Perez ya buɗe wata ƙofa a halin yanzu na ganin Real Madrid ta kammala cefano ɗan wasa Rodri a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Sosai ma kuwa an bayyana cewa ɓangaren ɗan wasa Rodri da shi da Real Madrid suna nan suna tattauna bayanin da ya shafi maganar kwantiraginsa da kuma albashinsa, duk da har yanzu Real Madrid ɗin bata tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba. Na ce dama haka ake yi. Yanzu da Atletico ne da sun fara bayani na ga maka. Ɗan wasa Rodri na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, bayanai suna ta ƙara nanata zancen cewar ana son sa a Real Madrid, ƙungiyar yana son dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kai. Yana son zuwa Real Madrid kuma zai yi dukkan iya abin da zai iya domin wannan burin sai cika na dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Yana ta turawa, yana ta turawa, yana ta turawa. Nake to fa Rodri, aiki ya same ka. Florentino Perez yanzu bayanai sun tabbatar da cewa shi ba dama abin da yake tsoro shine ko maganan da ya shafi lafiyar Rodri shine damuwarsa. Ba wai baya son sa ne saboda ƙwallon da yake buga ko dan bai dace da ya zo ya murzale da Real Madrid ba, a'a. Shi damuwarsa shine abin da ya shafi maganar lafiyar ɗan wasa Rodri. In har Rodri ba shi da cikakkiyar lafiya, in har ba zai iya ba da gudunmawar da ake buƙata ba, to kawai a haƙura. Shi Florentino Perez a ganin sa kawai a haƙura. Amma Juni Calafat da shi da Angel Sanchez sun tashi sun tsaya 100% sun ce lallai lallai sai an ci bano Rodri. Sun tashi sun tsaya na ga maka, sun ce lallai lallai Rodri ake buƙata a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan lokacin. Nake kun yi daidai. Ka san dama shi mai sunan shi Florentino Perez ɗin, an ce a wannan kasuwan gaskiya ba wani hankali yake mayarwa ba. Dan ma an ɗauki ɗan wasa Bernardo Silva a baya so. Eh, an ɗauko ɗan wasa Ibrahima Konate, wasu suka ce ma baya so, kawai sai dai gani ake ɗauko su. Eh, gaya masa kawai ake an ɗauko wane da wane shikenan, ko babu yadda iya. Sosai ma saboda ba aikinsa ba ne. Ba aikinsa ba ne, amma dai duk da haka rahotanni suna ƙara nanata zancen cewar ya fara buɗe ƙofarsa. Ƙwarai kuwa ya fara buɗe ƙofarsa na ganin ƙungiyar ta Real Madrid ta mallaki ɗan wasa, wane ne sunansa, Rodri a daidai wannan gaɓar. Ka san wani ruɗu ne. Akwai wani yaron Fabrizio Romano, ni mai sunansa ne ba ni ko na manta sunansa. Yaron shi ne ya kawo wannan bayani na cewar tabbas ga abu ga yanda yake. Kuma shugaba ya ɗauki hanyar sahalewa. Ya ɗauki hanyar sahalewa. In ƙwarai ku da gaske. Na ce to Shi ka bayanin cewar tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin ana wannan lissafin a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan gaɓar. Amma Oga ya ce har yanzu ba abin da ya canja. Fabrizio ba ya ce ba abin da ya canja har yanzu tukuna. Na ce to mu dai kuna ruɗa mu kan wannan al'amarin. Amma bayani da ɗaya da muka sani shine Rodri da alama ba zai sabunta kwantiraginsa a cikin sansanin Manchester City ba, tunda ya sa kafa ya shura wannan bayani na maganar sabunta kwantiragi gaba ɗaya kamar yadda rahotanni suka bayyana. Sosai ma kuwa Real Madrid ƙungiya ce da aka bayyana cewa tana ganin darajar Rodri gaba ɗaya bata fi euro miliyan 60 ba. Kuma gashi suna da alaƙa mai kyau tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Sosai ma kuwa ita ko City gani take idan har kana so a sa ma suna ma a mataki na farko za a ce maka farashin Rodri euro miliyan 100 ne tukuna. Na ce kai, euro miliyan 100 kuma? A'a, kuma dai kun san ai yayi tsada. Yayi tsada mana, haba, yayi tsada. Yayi tsada, euro miliyan 100 yayi yawa. Yayi yawa, shekarar sa nawa ne? Zai cika shekara 30 yana ga kakan wasa mai zuwa ba. To ka gani, shine bayanin ya tsoho ne shi ma ba. Tsoho ne ina ga maka. Ƙungiyar ta Real Madrid dai an bayyana cewar wannan ɗan wasa wato Rodri jami'insa ya gana da mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar domin ganin cewar an san yadda za a yi. Sosai ma kuwa an yi wani gana sirri ne ranar Talata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ɓangaren shi ɗan wasa Rodri, suka yi wannan tattaunawa ta cikin sirri. Yawwa, kuma Madrid ta bayyana aniyarta na ganin ta ba shi tayin kwantiragin shekaru 4 a cikin sansanin ƙungiyar ya ci gaba da zama kamar yadda bayanai suka tabbatar idan ya dangana kenan fa, in ya dangana. Sosai ma kuwa idan ya dangana za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Sosai ma kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin an bayyana cewar ta riga ta mai da hankali kuma ta gane cewar akwai magoya bayan ta da dama waɗanda suke bibiyar al'amarin Rodri kuma suke son ya dangana ƙungiyar ya taka leda a cikinta. Yasa suka dage. Nace to kaga fa yanzu ƙwallo suna da hatsari. Wataƙila ka je kun yi ta rikici da wani lokacin da aka ba Rodri Ballon d'Or. Gashi yanzu Rodri idan ya dangana Real Madrid ya zama abokin wasan Vinicius. Allah ya sauke. Wallahi in kai ka ɗauki ƙwallo da zafi ma kai ne mahaukacin gama gaskiya. Wallahi tallahi bature ce "I am sorry to say", ina gama gaskiya ne kawai. Ka ɗauki ƙwallo a matsayin abin ayi raha kawai ayi wasa. Ƙungiyar ta Real Madrid kafin mu tsallake ta, akwai bayanai yanzu haka da suke ƙara nanata zancen cewar Kylian Mbappe ya tunkari shugaba Florentino Perez ba, ya gaya masa, ya ce masa ya gamsar da Olise dangana Real Madrid. Ya gaya masa ya ce ya gamsar da shi kuma ya amince. Yawwa, don haka shi yasa yanzu Mbappe ya tsaya tsayin daka, yake ta ƙoƙari, yake ta ƙoƙari na ganin Madrid ta cefano masa Michael Olise a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Sosai ma kuwa abin da yake so kenan, abin da yake matuƙar buƙata kenan a halin yanzu. To su yanzu a nasa ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, rikicin da yake gabanta shine rikici ne da ya shafi maganar zama, saboda Olise ya dage so yake shi a zauna a tattauna kan al'amarin makomarsa, ya sani shin yaya ne abin zai kasance. Abin da yake so a zauna aiki na a halin yanzu, saboda shi a ɓangaren Olise rahotanni sun ce ya yi imanin cewar idan ya dangana Real Madrid, damar da yake da shi na samun nasarar lashe gasar cin kofin zakaru ya ƙaru 100%. Amma baya so ya riga malam masallaci, baya so ya hanzari ba gudu ba. Shi yasa yake so su gana tukuna da jami'an ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ɗin, ya ga shirye-shiryen su na tunkarar sabuwar kakan wasa, ya ga abin da suke shirin ƙullawa, ka gane ai. Yana so ya gani shin wani mataki suke so su kai kansu a gasar cin kofin zakaru, kuma yaya maganar gyaran tawaga, suna da wani aniya na ganin sun kai ga wani mataki a gasar cin kofin zakarun a kakan wasa mai zuwa. Shine abin da yanzu ɗan wasa Michael Olise ke dako. Daga zarar ya samu wannan basin, an ce wataƙila ranar ma zai rubuta takardarsa na yana son barin ƙungiyar kai a wuce wajen. Ce gaskiya ne, a to shine dai gaskiya ne ƙwarai ko da gaske. To shine bari mu jira mu ga al'amuran yadda zai kasance. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin an bayyana cewar ɗan wasan ta na gaba Kylian Mbappe ya ba da tabbaci Olise na cewar a daidai wannan gabar Michael Olise ɗan wasa ne wanda tabbas kamar yadda bayanai suka tabbatar ɗan wasa ne wanda shi ma yana da sha'awar zuwa ƙungiyar ta Real Madrid kamar yadda rahotannin suka bayyana. Tun da Mbappe da ya ji ya masa bayani dangane da birnin Madrid ɗin, ban san me yasa mutane suke son birnin Madrid nan ba. Allah ya ba mu kuɗi muje. Mutane suna son birnin Madrid, musamman 'yan ƙwallo suna son birnin Madrid sosai. Ya ce akwai gidajen abinci da dama, bayan nan akwai wajajen shaƙata iri-iri, kuma gashi yanayin ƙasar ba yanayi ne na buga hankali ba, yanayi ne na jin daɗi.
Ce to shi yasa kuke son ƙasar kenan gaba ɗayan ku. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙungiya ce wacce an bayyana cewa tsohon mai horas da ta Alvaro Arbeloa da ke Fulham ya bayyana sha'awarsa na ganin ya mallaki ɗan wasa Gonzalo Garcia, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Gashi ma Franco Mastantuono, rahotanni suna ta ƙara nanata zancen cewar wato shi wannan tsohon mai horaswa Alvaro Arbeloa yana son waɗannan jerin 'yan wasan guda biyu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai mu koma ƙasar Ingila, akwai bayanai da muke ɗauke da su wance kafin sannan mu shiga Barcelona kafin mu karkare bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, bayanin da yake zirga-zirga a cikin sansanin ƙungiyar a halin yanzu shine kalaman shugaban ƙungiyar Joan Laporta. Laporta ya ƙara ba da tabbacin cewa a wannan rana ta Alhamis za su gabatar da ɗan wasa Karim Adeyemi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund. Na ce to da kuma Florentino Perez, ka bincika Junior Florentino Perez. Joan Laporta, kai ne kake ƙara nanata zance, ka riga ka ce mana za a gabatar da shi ranar Laraba, abu bai yi ba, to yanzu an da mu Alhamis. Sun da mu Alhamis kuma. To nace to shikenan dai. Ga shi ma Rufa'i, ɗan wasan gaba na Barcelona Rafinha ya yi watsi da duk wani tayi da yake hannunsa a halin yanzu. Ya watsar da Al Hilal, ya watsar da Al Qadisiyah, ya watsar da kowa. Damuwarsa kawai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Nace to kaga magana ya ƙare yanzu, aƙalla an samu wannan kwanciyar hankalin. Eh sosai ma ko an riga an samu wannan kwanciyar hankali na cewar Rafinha ba wani matsala a tsakaninsa da wata ƙungiya ko wata ƙungiya da take zawarcinsa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yanzu ɓangaren tsaron bayanta ɓangare ne da ka sani na sani muna ta dakon ba'asi kan maganar yadda za a inganta wannan ɓangare a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. To yanzu bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasa Aymeric Laporte na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club, wanda Barcelona take kallo, inda kaji an alakanta su da shi a kwanakin baya bayan nan, kuma an ce farashin sama da ke kan kontragi a halin yanzu ana maganar euro miliyan 15 ne kawai. Euro miliyan 15 duk da su Athletic Club ɗin sun dage sun ce wannan bayani da ake na euro miliyan 15 kuɗin wato da ake bayarwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club domin mallakar ɗan wasanta Aymeric Laporte kenan, a'a. Sun ce ba wannan bane farashinsa, a rabu da hayaniya kawai, su kaɗai suka san farashinsa na gaskiya. Na ce za ku shiryo tsiya dai, za ku shiryo tsiya. Amma ka san me, na ga wani abin da ya bani mamaki. Wai Pau Cubarsi shine matashin ɗan wasa na farko a tarihin gasar cin kofin duniya da ya samu nasarar lashe kyautar gwarzon matashin ɗan wasa a gasar cin kofin duniya. Na ce gaskiya Cubarsi ya yi bala'i, alhajin Allah ka manta. Cubarsi ya yi bala'i kan bala'in nan babana leda ta murzu. Ɗan wasan ya taka muhimmiyar rawa 100% a wannan matakin da ake. Gaskiya ball sai dai a yaba masa kawai 100% ko shakka babu. Kuma ka san bayani shine dole zai jinjina wa ɗan wasa Aymeric Laporte na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Club ɗin, saboda tare suka taka wannan wasan. Kaga yanzu Barcelona idan suka mallaki wannan ɗan wasan shikenan sun sama kan sauƙi. Idan suka mallaki shi, menene sunansa, Aymeric Laporte, suka haɗa shi da Cubarsi, tunda ya nuna za su iya tare, sai a ji zuwa kawai yaƙin su gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kazalika bayani a cikin sansanin Barcelona sun bayyana cewa ƙungiyar tana matakin takaici a halin yanzu saboda raunin da ɗan wasa Frenkie de Jong ya samu tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Netherlands, wai bai tafiyar da kansa a matakin da ya dace domin ganin cewa ya kare kansa da duk wani matsala na maganar rauni, duk wani rikici na maganar rauni ba gaba ɗaya a cikin sansanin ƙungiyar, wato menene sunansu, a cikin sansanin ƙungiyar ta ƙasar Netherlands a gasar cin kofin duniya ba. Haka suke gani su bai kare kansa ba. Kuma ka san akwai wani wasa ne wai da aka zo karawar Barcelona da Atletico Madrid, wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin Copa del Rey na biyu. A wannan wasan an ce ya warke, an duba shi, an bincika, an ga ya warke lahiyarsa ƙalau. Amma ya ce wa Flick ba zai iya buga wasa ba saboda yana jin ciwo. To tun daga nan shi ma mai horaswa Hansi Flick ya tattara shi ya ajiye shi a gefe. Dan dama ya yarda da shi ne, ka gane ai. Akwai yadda mai kyau a tsakaninsu, akwai bayani mai kyau a tsakaninsu, akwai ababen da ake buƙata gabas da yamma, kudu da arewa. Dan ka san akwai matakin da aka zo ma yana gwagwarmaya. Shi Hansi Flick ɗin shi ne yake kula da shi, yana ba shi su rigarsa yana saka saboda ya ba shi kwanciyar hankali. An ce to tun daga nan ya ce ba wani sauran yadda, kawai ka kama gaban kan kama na, kawai kai ɗan iska ne, wallahi na kama, kawai tattara shi ya watsar shi. Ya tattara shi ya watsar. To yanzu bai ma damu ba. Ana ganin shi jinjiri ma da shi Frenkie de Jong yake na dawowa Barcelona, so yake kawai samu wata ƙungiya ya kwashe ta kayansa ya ba su wuri kawai, shine abin da yake so.
Wallahi na ga maka cewa haka abin da yake so yake nan kawai zai kwashe kayansa ne kawai ya bada wuri a wuce wajen. Shi yasa duk yake ta wannan jinkirin na ba zai dawo da wuri ba. Na ce to muna jira kuma muna gani, muna jira muna ganin yadda al'amarin zai kasance. Ga jami'in su Karim Adeyemi da shi da ɗan wasa Joao Cancelo na ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona, in kware ku da gaske duk shirin sauya sheƙa zuwa ƙungiyar. Jami'in su gaba ɗaya na su Cristiano Ronaldo, Jorge Mendes ya iso birnin Barcelona domin karkare wasu yarjejeniyoyi daban-daban don ya tabbatar da cewa ƙungiyar ta Barcelona ta saya ne ko kuma ta sayar. Dan kasan akwai su ma Casado da suke son barin ƙungiyar a daidai wannan gabar. To duk dai za mu dai ka bayanai mu ci gaba da bibiyan su a kwanaki masu zuwa. Amma a wannan mintin bari mu kutsa kai sansanin manyu karkare bayanan da muke ɗauke da su. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, idan muka karkare bayanai a sansanin Manyu, bayanan sun tabbatar da cewa United tana kallon ɓangaren gurbin lamba 9 a tawagarta. Tana son inganta shi saboda har yanzu Benjamin Sesko bai murmure daga raunin da yake fama da shi ba tun na ƙarshen kakan wasan da ta gabata. Bai murmure ba, to shi yasa suke kallon al'amarin. Suna ganin cewar eh to ya kamata su mai da hankali gaskiya, tunda Sesko ɗan wasa ne wanda bai murmure ba, kuma hasali ma baya tare da tawagar ƙungiyar ta Manchester United wanda suka dangana ƙasar Finland domin taka wasu wasanni share fage. To shi yasa suke kallon wannan gurbin. Nace amma ɓangaren gaban wani ɓangare ne da za a buga hankali a kansa maganan gaskiya. Kakan da ta gabata fa sun zira ƙwallo 69 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United. Sun zira ƙwallo 69, hasali ma a gasar ajin Premier ne kai wannan, tunda gasar Premier kawai suka buga. Arsenal a gasar Premier ƙwallo 72 ta sha. Sosai makwa suna taka rawar gani a ɓangaren gaban nan. An ce fa ne su Mbeumo da aka siyo har da shi kansa Benjamin Sesko sun biya buƙata da shi da Matheus Cunha. Ga Bruno Fernandes ya zama gwarzon ɗan wasan da ya taɓa ba da tallafin zira ƙwallo 21 a kakan wasa guda. Da shi kaɗai. Sosai makwa. To amma ɓangaren Manyu inda yake da matsala, kaga tsakiyar fili da ɓangaren tsaron baya shine inda rikicin yake. Me yasa na gaya maka haka? Saboda alƙalumar ƙididdigan ma sun tabbatar da haka. Kaga yanzu a misali Arsenal, ƙwallayen da aka zira mata kakan da ta gabata ƙwallo ne guda 27 kacal. City 35 aka zira musu, Manyu an zira musu ƙwallo 50 a kakan wasan da ta gabata. Bol 50 a ragarsu. Shi yasa kullum in muna bayani za mu ce abin da ake shirin yi a cikin ƙungiyar akwai damuwa, saboda ba inda zai kai ku. Amma za su ce mana ƙarya muke, ba ma san me muke faɗa ba. Na ce to ai shikenan. Ƙwarai kuwa, amma yanzu wannan bayanin da muka kawo maka a faifayen bidiyon da ya gabata wanda ake bayyana cewar Carrick yana da shiri na ganin ya sauya yadda ƙungiyar ta Manyu take taka wasa, an kuma matakin riƙe wasanni mamaye su, ana iya samun abin da ake buƙata yanzu ta ɓangaren tare gidan nan. Duk da ɓangaren tare gida ya fi ta'allaka ne akan yadda ake shirya ƙungiya, yadda mai horaswa ke shirya tawagar 'yan wasansa. Eh, to shine bayanin, amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Sosai ma kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tabbas dole ta mai da hankali kan inganta ɓangaren tsaron bayanta, duk da ba shi ba ne damuwan Carrick ne kamata ya gyara yadda yake shirya tawagar 'yan wasansa. Sosai ma kuwa yanzu dai akwai bayanai da suke fitowa wanda suke tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, rahotannin da aka yi ta bayani a kansu suka karaɗe duniya da cewar wai sun sake tuntuɓar Real Madrid kan lamarin Aurelien Tchouameni. Rahotannin an bayyana cewar ƙarya ne duka. Babu wani tuntuɓar Real Madrid da suka yi kan Aurelien Tchouameni, ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar. Sabon kontragi ake sa ran cewar zai rantaba hannu a kai ma nan ba da jimawa ba. Da ce to sai mu jira mu gani kawai lokacin da wannan sabon kontragin zai tabbata a hukumance. Sosai ma kuwa kai na ci maka na gaji ne, bacci nake ji a daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai ko ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%, sai anjima.